Da Annabi, ashe da man kin kawo ni ɗaki ne dan ki cuce ni.
Karmi haka.
A'a.
Ba haka ba ne.
A tsakar gida nace mai magana kika ce mu shiga ɗaki.
Kina ji, ni abin da aka yi shine, ni yanda nake so ki gane. Yarinyar nan dai tana gidan aikatau na kaita. Kuma sana'a sana'an nabi kika kaita gidan, kika kawo min ita. Ku matsalar ku kenan mutanen ƙauye, he ku ki zama da 'ya'yan naku da Allah ya baku. Ku kasa tarbiyyar su a can a tare da ku. Da daɗi da rashin daɗi da yunwa da wuya da daɗin ba ku iya zama da su. A kuma yanzu kun kin kawo min 'yan nan. Kuka ce ku binni. Binni akwai maiko, akwai cin daɗi. Kuma 'yan nan na Abuja na kai ta fa. Na ce ki yi haƙuri, wata bai yi ba. Idan wata i za a ka albashinta duka na wata 6 zan baki. Ba a bani kuɗinta ba har yanzu.
Hajiya, kin san ni har kafa idan bana jin alat gaskiya fa da koyi matsala.
To.
Kawai harka na kawo yarinya ce aiki aikato a bani kuɗi in ji dumus a aljihuna in je in kashe garanin gabana, domin na kawo yarinyar nan domin in mata kayan ɗaki da kuɗin da za ta tara.
To kuɗi ba su zo ba, kina son magana haka ake To ake so zan to shikenan, ɗauke ni, ɗauke gani.
Ya ne kuɗi ba su zo ba? Yo, ni me A'a, ni kin ga
Ɗauke ni madadin aiki. To ban ba ki kai na ba, me zan yi? Ba su kawo kuɗi ba sai ƙarshen wata.
To gaskiya kin ga
Kuma yarinya na gidan aiki wata 3 kenan.
Wata 3 biki
Da na taɓa cinye miki kuɗin aikin yarinya?
Biki taɓa cinye mu ba, amma wannan karan da kika ga ya ta isa, misali ta isa aure, shine kike nema ki cuce ni.
To, Ta isa aure ba a kawo kuɗin aikin ta ba.
To saboda haka ni yanzu abin da nake so kawai yata nake so.
Yake so.
Eh, a ɗauko da ita.
Sai a kawo ta man Asarar wa? Idan jibi zan je in ɗauko ta jibi.
Asarar ki ce.
Asarar ki kai.
Wallahi asarar A to ba da kuɗin da kike biyan kuɗin haya ba, a kike sai kuɗin wuta, kuɗin ruwa.
Ta yake so ki tara miki kuɗin ɗaki. Ko me nake, ina ruwanki? Ina ruwanki?
Ai na taimake Kamin yata hajiya, ce ki kamin.
Naki ne? Na taimake ki kai. Oh, yanzu zan kawo miki
Yanzu yanzu nan nake son yata. Zan tafi da ita, zan je mata aure.
Ba a nan garin take ba, tana Abuja.
Ai ma a Lagos
An ta je aikatau Abuja, Abuja aka kai ta aikatau.
Yanzu na ki biya kuɗin jirgi.
Abuja na kai ta gidan Hajiya Mandiya aikatau. A yanzu ba zan je Abuja in dawo akan zan kawo miki ba, yake bari a kwan biyu.
Kwan biyu yaushe?
Nan da kwana 7.
Abin da nake so da ke, je miki da amin da yata, idan ba haka ba hukuma za ta yi aiki.
Na danna hukumar ashar.
Ke da gidan gaba ɗaya sai na
Kai na danna hukuma ashar wallahi. Billahi lazi. To kuna ji dai ku, kuna ji. Wallahi ku kiyaye, ke ma kin ji ko? Kin ji ko? Kuna ji. Wallahi tallahi kiyaye, an ji ko? Kun ji ko? Kun saurara. Yawwa. Duk wacce ta ɗauki irin wannan halin Qur'ani kore ta zan yi. Kore ta zan a gidan nan.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
To. Duk abin da ka faɗa na ji kuma na yarda da shi kuma na san da haka.
Ta ruɗe yana ci.
Dan ni ma musulma ce, kamar yadda kake jin kai musulmi ne. Yawwa, amma ina da hujjoji na ko? Hujjojin nan na tun da mijina ya mutu a nan unguwar. Waye ya zo ya kwankwasa ƙofa? Ice kwan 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 kwan. Hajiya yau ga gero ki sha ko ga wannan ki ce fa ne. Lokacin da mijina na dare kowa nuna mana ƙauna yayi. Ashe an fi son mutum in yana da rai. Ashe an ka mutu kamar iyali wulaƙanta iyalinka jama'a ke yi. Ina fa sanar da duk abin da nake yi malam. Kai ka ce ban san me nake ba. Kuma wace sana'a zan yi? Wannan sana'a na zaɓa. Sana'a ta fi dubu a duniya. Duk wanda mutum yake so ita zai shi ga zai fice shi a rayuwarsa.
Shikenan, duk abin da kika faɗa na ji. Ni dai na sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina. Idan kin yi amfani da shi kin ji kin tsira, idan baki amfani da abin da na faɗa ba, inda baki fasa abin da kike yi ba, sarkin da ya halicce ki i kawo shari'ar ba zai fasa abin da ya nufin zai miki ba. Sai an jima.
Sai a kawo wata sana'a a ce ungo wannan bar wannan. Abin da ake kenan. Ni fa ban san ci da addini. Qur'anin ma ba za mu bi ka ba. Haka ake? Sai ka tara gemu wani ya shaɓe sha Allah ma sha Allah la shi la quwwata illa billah al haqqu bil in gemun ne ni ma wallahi ga su guda uku. Wallahi sai in bari su tsayi ni ma in shiga ina yi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.